Allahu akbar. Wato Jaru, ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Ki duba ki ga yau kimanin shekara 3 kenan bana yin sana'a. Amma ina cin abinci na da kyau da ransa da lafiyarsa. Wanda wannan abincin na tabbata wani mai halin ma baya samun irin wannan yana ci a gidansa. In ma yana ci to ba dai kullum ba. Amma ni zan ci abinci na gashi da nama da komai.
To ai rufin asirinmu ne dukanmu.
Wato abin da ke ban mamaki. A shekarun baya idan aka ce da ni sana'ar ɗinki za ta iya riƙe mutum da matarsa guda ɗaya, ba zan yarda ba. Sai gashi yau an wayi gari ba fa ni ne telan ba, ke ce tela kike yin ɗinki, amma da shi nake samun wannan abin.
To ai yanzu ka ga amfanin shi. Tunda dai ya ba mu abinci kuma ya rufa mana asiri, ga 'ya'yanmu ma mun samu mun sa su a makaranta, ai alhamdulillah.
Gaskiya ne, a ce da sana'ar ɗinki matarka ta ci ta ƙoshi, kai ka ci ka ƙoshi, ‘ya'yanka a biya musu kuɗin makaranta, a ɗinka musu kaya, ban san komai ba a cikin gidana. Duk ke kike yi da wannan sana'ar, kawai a kayan ki fi ki zarga shi ki yanka shi ki ɗinɗinke shi kenan sai a dinga samu ana cin irin wannan dabgen tsakani da Allah. Wato Jaru, in Allah yadda ran da duk Allah ya wadata ni na fita daga wannan ƙangin, za ki ji daɗi, za ki tabbatar da cewa ɗan halak ne aure ki ba batul ba.
Da gaske?
Insha Allah za ki ji daɗi.
Kuma ba kishiya bace tsaraba?
Ai duk wani abu da kike tunanin zai iya baki barazana a rayuwa, to kin shallake shi a nan gida, baki da matsala da ni. Eh, ƙwarai kuwa. Ga girki mai daɗi mala. Yanzu wannan ina za ka ci abinci ka ji daɗin sa haka. A zuwa mutane tsare abinci. Abin zama daɗi ba ɗanɗano. Amma yi wannan.
Wallahi ka ganka, wallahi na ji daɗin ganin ka. Ka ganka fes, na rantse da Allah ya annabi shar.
Ai baba, ai godiyar Allah ce. Kuma ana ta malamai na ta bayani. Matuƙar mutum ya gode wa Allah, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Allah ya ce wanda ya dogara da Allah to Allah ya isa masa. To alhamdulillah ba ni da damuwa, kuma Allah ya sa na dace ga gidana, duk abin da na rasa yanzu ya zama na kamar ma ban ma rasa komai ba. Tunda yarinyar nan tana iya ƙoƙarinta, ba ni da damuwa, za a ci a ƙoshi, yara za su je makaranta sanda ake da buƙata, komai sai dai kawai na zo na tara an yi al'amari. To kin ga ko babu aini ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Dole a ganni cikin nishaɗi, na bacci irin yadda nake so a gida, na fito sanda na ga dama, ba ni da tararrabin komai. Kin ga ko ai sai godiya ga Ubangiji. Shi za ka gani nan shar'i.
Ka san abin da ya sa na ce ka zo in za ka fita zo?
A'a, sai kin faɗa.
Abin da ya sa na kirawo ka. ‘Yar ƙanina ce, Fauziya.
Eh.
Kaga aurenta ya mutu.
Yaushe?
To ai gaya maka ne ban yi ba. Aurenta ya mutu, ta ta cika. Saboda haka nake so ka aure ta.
Baba, aure ta fa kika ce?
Ni kaga zumunci ya da kulluwa, ‘yar ƙanina ce.
Baba, ni ina daga kuɗin aure yanzu. Kina ga halin da ake ciki, ni kai na ɗaukan ɗawainiya ta ake yanzu in ce kuma zan tattago aure, yaya zan yi na iya auren abin nan? A'a baban, ya zaci ma kira ni kike ki gaya min ɗan jajanta mata game da irin abin da ya faru da ita, na ga an ce zaman sa zaman lafiya aka yi, kuma ni yanzu maganar aure ai bata kamace ni ba.
A'a, ba wani jidali. Ai kaga an ƙara zumunci kenan, zumunci ya daɗa ƙulluwa. Ai baka da wata matsala. Kai mai taimako. Wannan ‘yar uwarka ce fa, kuma ‘ya ce a wurina.
Baba, ko da mazaje suke ta kafa hujja da ayar da Allah subhanahu wataala ya ce a auri mata biyu, uku, huɗu, in ba za a iya adalci ba aure guda ɗaya. Akwai fa waɗanda ma gaba ɗaya a shari'a auren ma ɗayar ma gaba ɗaya ma su bai ma halatta su yi shi ba. Saboda yin auren zai iya tauye musu wani abu na ban abin da ya shafi addinin su. To ni sai nake ganin kamar ni kuma na fi ƙarfi a sahun guda ɗaya ɗin.
Ba abin da zaka ce kayanta tsaf, komai da komanta ina nan. Aka yi auren ma ko nan gidan ga ɗakuna sai a saka ta. Ai ba wata matsala.
Baba, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya ma'ashara shababa liman istada'a ilaihi minkum alba'a falyatazawwaj. Yace ya ku samari, ga waɗanda suke da iko a cikin ku to ku yi aure. To kuma magana iko ake fa, ikon nan fa ya haɗa da su ciyarwa da sauran wasu abubuwa da tufatarwa da ilmantarwa da muhalli da sauransu. Baba, ina na ga iko ni da ni kaina ɗawainiya ake da ni. Babu iko shine matsalar ai.
Wannan fa ‘yar uwa ce, zumunci fa zan haɗa.
Nake son ƙara ƙulla danƙon zumunci. Hmm? Albarkan nan da ake sa maka gashi nan kai taimaka wasu ma fa kake ba. Amma kai ba za ka ce mun baka da shi ba. Hmm? Taimako fa ake zuwa wurin ka ma a nema ka bayar. Ba fa shawara nake baka ba, umarni na baka, ni na riga na yanke hukunci tuntuni gaya maka ne ban ba.
Haka Allah yake ikonsa. Da yawan abubuwa ba ka tashi da sanin su, sai da kuma Allah ya kaddara. Abubuwa da yawa a rayuwa ba ka kwana da su sai ka tashi da su. To, na ji wani abu bagatatan ban shirya masa ba. Kuma Allah cikin ikonsa ga shi dai abin da nake so nuna miki cewa shine na bi umarni yanda aka umarce ni na zo gare ki. To amma duk Allah duk Annabi Fauziya, ina so ki tsaya ki fahimce ni a irin bayanan da nake so na miki a wannan lokacin. A shi dai aure wani al'amari ne wanda yake na ibada, kuma akwai buƙatar a kiyaye dukkan irin dokokin da Allah subhanahu wata'ala ya tanada a kansa. To maganar dai a nan ita ce gidana, kin san ina da iyali, kuma wato riƙon gidan kansa gaskiya babu ƙoƙari na a ciki. Allah ne ke riƙa mu. To kin ga a irin wannan yanayin ya kike tunani gidana ya gagare ni riƙewa kuma in kuma ɗauko ki in kawo ki cikin garari, kin ga akwai tashin hankali. To shi yasa nake so ki gane ba wai tare da ina gudun ki ko wani abu ba, amma ki kalli matsalar kanki kanta kafin a zo gare ni. Aure ya yiwu a haka?
Amma dai ka san na daɗe ina son ka. Tun kafin na yi aure nake son ka, amma saboda babu yanda zan yi yasa na haƙura. To yanzu kuma tun da aure na ya mutu baba ta zo min da wannan magana, sai na ga ai abin da nake so ne kuma na yi farin ciki da shi.
Kamar kin kasa fahimtar abin da nake so ki gane. So fa bana tantama don kin ce kina so na, na gani a fuskarki, na ga alama haka. Kuma ko ba komai akwai ƴan uwantaka. Ki ƴar uwata ce ta jini. Ta haka dole wanda zai ce da ni ma ba kya so na ya ma yaudar kansa. To abin fa da ni nake so ki fahimta a nan shine sannan fa ba fa girki ba ne. Ba mu da damar da za mu tattauna shi mu kwara ruwa ya shiga cikin mu ji mun ƙoshi. Duk soyayyar da muke wa juna. Ina so ki gane cewar ɓangaren abin da ya shafi girki fa ba fa zan iya ba fa ba iko. Abinci, sutura, kula da lafiyarki da mutuncinki, da ilmantarwa da duk sauran wasu abubuwa fa yana daga cikin haƙoƙin da ya kamata kowane namiji sai ya san sannan ma aka yi zuwa aure. To wasu abubuwan fa za su samu wasu ba su samu ba. Kin ga da lafiyar da nake takama da ita idan fa ba ni da yanda zan yi in baki, idan tunani min yawa fa zai iya raunana ita kanta lafiyar ta fa ki kasa samu abin da ke nema. To wannan abin da ke hangen miki wai ba wani abu ba.
Kaga ni yanzu duk wannan maganganun da kake. Ni kawai ai auren nan sadakin ma na yafi. Kuma kayana suna nan babu abin da ya same su. Kuma na san gurin da zaka ajiye ni kana da shi. Sannan ɗan abin da zaka nemo ka ban Allah ba zai hana ka ba. Saboda Allah fa, ni dai na sani ɗan abin da zaka je ka samo ka bani ba zai gagare ka ba. Yi, ta ya za a yi a ce namiji kamar ka, yi, mai tsoron Allah, mai riƙon addini, in yadda ka subuce min, ai nai haka na yi asara. Wannan babbar dama ce ta zo kuma idan na yi haka ai ka gani na gaskiya a kawai dai.
To shikenan tunda dai abin ya zo haka ina ganin ba damuwa. In dai har kin yadda akan hakan ni kenan sai dai in ta cin bilhu kenan ni ba bagas kowace ni ba zan yi hidima ba sai dai a yi min.
A'a, ni dai kawai ɗan abin dai da zaka bani in kai wa baki na ai Allah ba zai hana ka ba. Shi dama aure ai da daɗi da ba daɗi duka ana zama.
Assalamu alaikum. Ah, Chief Tailor. Shugabar teloli. Ya aikin?
Wallahi kaina ne ya ɗau caji. Kaga atamfan nan na zata turmi ne a cikin yadi biyu ne.
To, ya aka yi aka samu wannan matsalar? Ai sai a hanzarta a sanar da wanda suka kawo ɗinkin domin gudun kada nan gaba su zo su ce ga zance ga magana ko kuwa su san cewa ga abin da suka kawo kar su baki matsala, ba na son abin da zai ɗaga miki hankali. Jaru, akwai ko wata magana da nake so mu da ke muhimmiya, wato wani abu ne ya taso min abin kamar tashin hankali, amma da na tuna ma aike ce a gidana sai na ga to ai ban da matsala insha Allah.
Saboda ke mace ce mai fahimta, mai biyayya, ga ƙoƙari. Da haka ba na jin cewar in wani abu yana zamar wa wasu matsala, ni a gidana zai zama matsala. Ba na jin wannan gaskiya. Kin san dai a rayuwar nan mu maza cewa aka yi mu yi wa iyayenmu biyayya ko mu samu dacewa. Ku kuma mata aka ce ku bi mazajen ku. To tunda Allah ya kaddara ina da mahaifiya a raye, kin ga akwai buƙatar na bi ta irin yadda take so domin in samu dacewa, kuma na tabbata ke ma za ki munna da haka, ko ba haka ba? Kamar yadda ke ma kike ta min ƙoƙari ke ta hidindimu a cikin gidan nan, na san duk dai neman dacewa kike. To na gamsu da haka. Shi yasa kika ga ma ba ni da tararrabi nake iya tunkara ki kai tsaye da wasu abubuwa domin na san Allah yadda zan samu haɗin kanki. Abin da kika min ba kowace mace ba. Ba duk kai ba ne yake ɗaukan irin abin da kike min a cikin gidan nan. Gashi na zauna lafiya. Shekara da shekaru na rasa sana'ata kuma amma gashi ba ni da matsala da ke mana ta abubuwa, ko ba haka ba? To a nan abin da nake so in nuna miki, wato mahaifiyata ta min wani umarni wanda ba yanda zan iya ƙetare masa. Kuma ina ganin Allah ya yarda in muka yi abin kyakkyawan zato za a zauna lafiya ba tare da an samu mishkila ba. Magana ta gaskiya Jaru, baba ta nemo min aure ne. Ba wai dan kin gaza ko dan kin wani abu ba. Allah ya sani in ana neman matar da in aka same ta ɗaya tamkar da goma, ni in na same ki na gama lissafi na, ba na tuna wani abu. To amma ya za a yi in abu ya zo a haka sai haƙuri. Shi sa nake fatan ki karɓi abin a yanda ya zo a matsayin ƙaddara ɗin, kuma in Allah ya yarda wannan abin ba zai raunana zamana da ke ba, za ki samu matsala da ni ba.
To me kake so in ce maka?
Wai dama wai dan ki dai ɗan ji abin da na ji yanda za ki ƙarfafa min gwiwa kuma a samu dai ɗan daidaito, ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Allah ya sanya alheri, Allah ya ba da sa'a.
To amin Jaru, na ji daɗi sosai da wannan bayanin naki. Allah kuma ya kaɗe mana fitina.
Amin.
Tabbatar da alheri. Ban ga abincin na ba.
Ba ƙarasa ba.
Dama na gaya maka ba ka da matsala da Jaru.
Gaskiya ne.
Kuma yarinyar nan tana son ka.
Gaskiya wato baba, lokacin da kika min umarni, da wannan umarnin na tafi, ba yanda zan yi, in kika ce na yi dole sai na yi. To amma na yi tunanin idan na je gurinta in ɗan gaya mata ‘yan wasu hujjoji na waɗanda su na riƙa, mu haɗu da ni da ita, in na samu goyon baya daga gare ta, ta aminta, to da sai a bar maganar, kin ga zai zama na ba ni ne na goce umarninki ba, ita ce ta fahimci yadda al'amarin yake, aka da aka daidaito. To amma Allah cikin ikonsa da na je irin bayanan da ta riƙa koro min da yanayin yadda na gani da wasu tarihe-tarihe da na fahimta, wato sai tausayinta ya kama ni.
Ai yarinyar kamulalliya ce.
Sai na gane wai ashe ta daɗe tana so.
Ta daɗe.
Kawai dai Allah ne bai ƙaddara ba ma tun a karon farkon ma ni ne mijin nata. To sai dai na ga dai abin ya ne sai na kasa abu. Dole na haƙura na janye makamai na kawai na rigaya na amsa mata. Kuma da na ji abubuwan za su zo da sauƙi gaskiya dai, kuma dai na lura dai kamar dai ita ma dai ba daidai.
Ina ai yarinyar kamulalliya ce kuma mai tarbiyya ce kuma tana da jin maganar iyaye kamar inda kake jin maganar iyayenka. Haka ita ma. Ai shi yasa na so in haɗa.
Abin dai dama da na fi ji maganar Jaru.
Ai na gaya maka ba za ka samu.
Eh haka ne, to ai abin da na yi la'akari da shi kin ga dai ita take ta komai a gidan nan. Ta ɗauken komai sai dai in ci bilis. To sai nake tsoron kada ta ga tana ta wannan hidindimun kuma a zo a ce za a zabga mata kishiya. Na san mata da kishi. Amma Allah da ikonsa yarinyar nan sai ta fahimci abin. Sai na ga gaba ɗaya babu komai. Tana ta ƙara min ƙarfin gwiwa. Ƙarshe da nake ganin ma babu iko sai na ga ashe ma da ikon.
Eh, wallahi.
Yi da ikon ai tunda dai abubuwan da ake buƙata har da lafiya, kuma Allah ya wadata da lafiya.
Ka gani?
Ko ba haka ba?
Ka gani? Sai an yi auren za ka zo nan ka gaya min. Za ka bani bayanin duk abin da ya faru. In Allah ya yarda ina nan a zaune. Da ƙafarka za ka zo. Ka bani bayanin duk abin da yake faruwa.
To Allah dai tabbatar mana da alheri.
Amin, amin, amin.
Allah ya tabbatar da alheri.
Allah ya haɗa kansu. Allah ya haɗa kansu. Kada Allah ya kawo abin ƙi. Allah ya haɗa kansu.
Yanzu kenan sai mu ce dai ta zama nan ɗakin kenan.
Eh, menene to?
Eh.
Ba wani abu wallahi. Ba wani abu. Ya ce a wurina.
Ka gani?
Allah ya sa mu dace.
Allah ya haɗa kansu, kai kuma Allah ya hore maka, ya ƙara hore maka, ya baka abin da zaka duba su, har mu kanmu da kake duba mu, har wani ma.
Amin. Amin ya Allah. Allah ya warware. Muna ta sa rai dai abubuwa sun kusa daidaito, an kuma warware ai shikenan ma dai.
Ai shikenan yanzu ma alhamdulillah, alhamdulillah wallahi.
Eh. Eh.
Alhamdulillah ba laifi.
Hajiya Fauziya amarya. Kin ga ikon Allah. Abu kamar wasa. Yau ga shakin tarikin kwana ɗaya.
Ai nake baka labari. Yanzu aka so ma zama. Ai idan muka ci gaba da zama sai ka ce, wai me yasa tun farko ba mu haɗu ba?
Allah ko? Na ga alamar haka. Wato babban abin buƙata a rayuwa ka rayu da wanda yake ƙaunarka. Ko ba haka ba? Wasu abubuwa ne ta tunani, to kuma gashi yanzu sai na ga abubuwan sun zo da saɓanin yadda na fassara su a lokutan baya, ko ba haka ba? To alhamdulillah dai, fatan mu dai Allah ya dawwamar da arziki da kuma zaman lafiya mai ɗorewa a tattare da rayuwar tamu. Wa alaikum salam. Lafiya lau. Lafiya lau.
Lafiya kalau.
Abba, ina kwana.
Lafiya lau.
Anti, na kwana.
Ya haka? Ya na ganku da sanyin safiya kun diran min aka. Me faru?
Abba, mami ce ta ce mu zo mu karɓi kuɗin makaranta. Abba, wai ba biya kuɗin wata ba. Kuma ba mu ci abinci ba.
Kuɗin makarantar nan kuma sai a turo ku ku ci abinci ba? Ya haka? Kun ga ku tafi makarantar. Kun ga kun makara. Ku tafi makarantar, ga nan zuwa. Zan biyo ku. Ku tafi. Ga nan. Ga nan fitowa. An fasa mushkila.
Lafiya?
Kai ki damu, akwai ɗan dalili ne amma bari in samu me ya kamata. Ina zuwa. Abin da zai.
A shayin fa.
Ina zuwa. Eh, bari bashi, ina da.
Me haka? Ban gane ba fa. Wannan wani irin rayuwa ne kuma?
Assalamu alaikum.
Ha, ango ka sha ƙamshi.
Wani irin na sha ƙanshi? Yaya daga tashi da sanyin safiya Jaru sai ki turo min yara riɗi-riɗi har guda uku. Kowa da uzurinsa daban. Wannan ya ce wannan, wannan ya ce wannan ya ce. Me ke faruwa?
Ai ni na tura su na ce su je gidan uba su je su ci abinci.
Haba Jaru. Wani irin ba su ci abinci ba? Shekara nawa kika yi a gidan nan? Ke kike ba yaran nan abinci? Amma kowa da uzurinsa. Wannan ya ce kuɗin makaranta. An da an zo an ce da ni ba a ma biya kuɗin wata ba. Sannan an ƙara ce min wai ba a ma karya ba, aka turo su gidan nan. Haba Jaru.
To ba sai ka ba su su tafi makarantar ba, ni ma fa na gaji, ina iya ƙoƙari na ba a gidan nan. Ni ma kaina ban karya ba, kai nake jira ka dawo ka bani abin kai.
Da me zan baki?
Ka je ka yi ƙara aure kuma ni zan ci gaba da ciyar maka da matar gidan kenan. Haba, ka ji tausayi na mana, in ciyar da matarka in ciyar da 'ya'yanka.
Amma Jaru, bayanin nan ba abin da ban miki ba. Abin nan aure nan kaddara ne. Kuma ba ni ne na kinkimi abin nan ba. Abin nan zo min yayi. Na kuma zo ne shawara da ke kika ce da ni ba matsala. Na je na kinkimo sai da kuma aka zo aka yi abin nan kuma yau ɗaya kwana ɗaya ki hautsina min lissafi, anya ba su ne suka zo suke zuzzuga ki ba. Jaru, me zan iya baki? Ba ni da komai, kin sani.
To ai da mu biyar ne a gidan nan, daga mu sai 'ya'yanmu muna rufa kanmu asiri. Me ya kai ka ka je ka ƙaro wata matan ka zo ka haɗe?
To amma yanzu Jaru, cewa nake dai ki ban tallafi, kuma yanzu shikenan kina samun ladan ki rimi rimi ringidi ringidi, kuma yanzu zaki zo ki ce zaki canza tunani ne ko koya?
Addini ma fa cewa yayi in kana da hali ka ƙara mata, in baka da hali kuma ka haƙura ka zauna da wacce Allah ya baka.
A Jaru, kina nufin ɗan tallafin da kike bani na rayuwa shikenan an janye shi kenan? Tun daga shi dai yau ɗaya abincin da ni zan ci in ƙoshi in fita ban da matsala, ban taɓa sanin nawa ake biyan kuɗin makarantar yaran nan ba, ban taɓa ba da kuɗin wata ba, sai dai kawai a ce taron iyayen yara in je. Duk wannan abin muna zaune lafiya ana ta abubuwa. Kenan kina nufin daga yau ya yanke tun daga shi kwana ɗaya da tarewa kin fara jero min abubuwa guda uku wanda kin san ba ni da yadda zan yi na yi, kuma abin da nake ta fafutuka har yanzu bai samu ba. Jari, kina nufin Wannan layin yanzu muka shimfiɗa kenan muka ɗora ni da ke kokoya. Ba zan samu yadda nake so ba dai kenan, na ga alama. Wannan dalilin ya jawo?
Gaskiya da sauƙi.
Shikenan. Ina dawo.
Sai ka dawo.
Ina dawo.
Ango, ango. Ai aure kuma a zo a ci gaba da ciyar maka da iyali, ai ba zai yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yan nan me ya faru haka?
To ni ma babu ban san me ya faru. Tun da wa'innan yaran suka shigo, suka zo suka gaishe mu suka ce baba su ta aiko su ba a biya kuɗin makaranta ba, ba su ci abinci ba, tun da ya ce min yana zuwa ya fita shikenan ni ban san ni ma me yake.
Auren kwana ɗaya a kawo ki jiya yau kike da kwana ɗaya haka ta abku? To ai ni ban gane da wannan lamari ba.
To ni babu me ya laifi na a ciki.
To ai shi ke na fara tambaya. Na sani ko ke kika yi masa laifin da ya bazama ya fita bai dawo ba har yanzu?
Ni babu ba abin da na masa, ban mai komai ba, muna zaune ma fa ko breakfast din ba mu ba na ajiye shi zani. Kawai ya tashi ya ce yana zuwa tun da ya fita na gan shi.
To,
Anu alaikum salam.
a yauwa.
Baba,
Lafiya? Me ya faru aure kwana ɗaya?
ina zuwa.
Lafiya? Me ya faru? A'a da ba lafiya. Ke, me ya haɗa?
A'a.
Na'am.
Ina za ka?
Tafiya zan.
Ina?
Can gidan zan koma.
Wane gida?
Can gidana gurin Jaru.
Lafiya?
Baba, an samu matsala.
Matsala kamar yaya?
Sai da na gaya miki baba. Ban da kuɗi, kin san gaba ɗaya fa komai na gidan nan fa yi min ake yi. To Jaru dai yanzu ta janye tallafi. Ta ce ba za ta ci gaba da ɗaukan ɗawainiya ta ba, ta komai da ni da 'ya'yana. Yanda muka haifo 'ya'yan nan ritutu, ya zan yi? A kin san da Jaru ko nika take yi. An haifa min 'ya'yan nan a jere ga su nan, yanzu ya zan yi da su, ba ni da hali. Gwaran koma a zo na lafiya. Waye zai min da tallafi na da aka janye?
Allah ne zai mayar ma. Daraja annabi da alƙur'ani Allah zai baka abin da zaka ci da su.
Baba, bayanin fa da nake an janye tallafi, waye zai min da tallafin?
To ta janye Allah ya da maka da tallafin ka.
Wai, wai me ma nufin shi? So kake kamar da ni karamar bazawara a dinga irga min aure? Ai wannan abin da ba zai yiwu ba ne.
Baba, yadda Allah zai mayar min da tallafi na, ita ma Allah ya mai mata da alheri.
Na'am.
Kuri zaki baba, dan Allah da Annabi na bi umarni, ni ma yanzu tallafi na an janye min shi.
Umarnin wa ka bacin nawa?
Eh, ai na bi na yi, kuma yanzu dai gaskiya ni can zan kowa baba. Assalamu alaikum.
Ka daɗa bin umarni na.
Baba, dan Allah da Annabi ki yi afuwa.
Kada fa kai haka.
To ya zan yi?
A'a, kar da kai haka tsakani da Allah.
To wai wanda aka janye tallafin nan yanzu waye zai mayar min da shi?
Allah ne zai mayar maka.
Baba, ni na shiga wani hali gaskiya, in aka bar ni haka gaskiya na samu mushkila.
Baba, Baba ki taimake ni.
Ni ma so nake ai ya saisaitu.
Taimake ni.
Ni dai amin afuwa, ni zan sulale. Baba, sai fa na tafi.
Na'am.
Masu kallon mu a gidan aure kenan. Yana daga cikin abubuwan da muke ta yi wa al'umma bayani, kuma manufa ta wannan shiri shine domin mu fahimta akwai abubuwa da dama muke kuskure musu, muke ganin kamar daidai muka yi. Babu ta yadda za a yi mutumin da ba shi da iko na ya kula da gidansa kuma haka kawai yanzu ya ɗauko aure ya zo ya ƙara. Addinin musulunci adalin addini ne. A tarbiyya ta addinin musulunci, kowace irin mata ka aura, komai halinta, nauyinta na abinci da sauran abubuwa da suka shafi rayuwa dole yana wuyan mijinta. Wannan dalilin yasa Allah subhanahu wataala ya ce ar-rijalu qawwamun 'alan nisa'i, ya ce mu maza mu za mu jagoranci mata. A ƙarshen ayar sai Allah yake bayani akan cewa saboda muna ciyar da dukiyoyin mu gare su. To kaga idan har ya zama kai baka daga cikin wanda kake wannan, to baka cikin lissafi. To don haka idan har kaga baka kike ci da matarka ba, sai dai idan ita ce ta ga dama da kanta ta yafe maka ta abu. Amma fa ban fa ga laifin Jari ba, baba, yi haƙuri. Na bi umarni ko? To jarin nan da take ɗaukar ɗawainiyar gidan nan, kuma yanzu aka wayi gari Jari ta ga cewa an dan karo mata kishiya ga yara rututu, ya za ta ci gaba da ɗaukan ɗawainiyar ƙato kamar ni da yaya da kishiya? Kin ga ta ba sai wani fushi kina son zabura, ke ma ki ba da kuɗin mana, kina son ki zauna lafiya. In ba haka ba dai zaɓi ya rage naki, ko ki biya in ci gaba da zama da ke, ko ke ma ki riƙa biya ni zama ɗan gata.
To ni
In ba haka ba.
Wato nan gaba gaba dai a dinga ciyar da maza.
na biya. Ni na biya, ni na biya tunda ni na sa aka yi wannan abu.
Tunda ke kika sa ga ko?
Ƴar ƙanina ce kada zumunci ya zo ilalace.
To ya rage dai namu ni da ku masu kallon mu da sauraron mu, sai ku yi alƙalanci kuma a biyo mu a cikin shiri na gaba insha Allah domin ganin wani sabon salon da za mu ɗauko muku a cikin wannan shiri namu na gidan aure a wannan kamfani namu na ARA Movies tare da ni Ali Rabiu Ali wato Dadi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To Allah ya daidaita ku da jarin.